Masu saurare, barkamu da hantsi. A cikin shirin za ku ji cewa dubban Falasɗinawa na tserewa daga Jenin yayin da Isra'ila ke ci gaba da barin wuta da lalata matsugunai a yankin. Kamfanin Meta da ya mallaki Facebook na shirin kaddamar da sabon shafin da zai gogayya da Twitter. Shugaba Macky Sall na Senegal ya yi sanarwar bazata a daidai lokacin da ake raɗe-raɗin yana neman tazarci a karo na uku. Ƙungiyar ƙwadago ta yi ƙarin haske kan dalilan neman shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ƙara shekarun ritayar ma'aikata zuwa shekaru 65.
Duk sanda ma'aikatan nan suka ga bar wannan aiki ko suka kai lokacin ritayar su, ba a biyan su. Sai ka ga mutum yana neman wato haƙoƙinsa har ya kai ga ya mutu, 'yan uwanshi suna bi, babu wannan haƙoƙi da shauransu.
To kafin wannan da ma wasu rahotannin sai mun ji labaran duniya. Sunana Umaima Sani Abdulmumin. Mahukuntan Falasɗinu sun ce kusan Falasɗinawa 3,000 ne suka tsere gidajensu a Jenin daga lokacin da ruwan dakarun Isra'ila suka kai musu farmaki da hare-haren sama a yankin da ke gabar yamma da kogin Jordan a ranar Litinin. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce za a ci gaba da kai wannan farmakin muddin aka ga buƙatar hakan. Ya ce farmaki ne na fatattakar 'yan ta'adda.
Palestinian families that were allowed to
Wakilar BBC ta ce duk da cewa iyalai na ficewa, wasu mutane sun shaida mana cewa Isra'ila na tsare magidanta da ƙananan yara maza Falasɗinawa a sansanin. 'Yan siyasar Falasɗinu sun bayyana yanayin da ƙoƙarin mamaya. Akalla Falasɗinawa tara aka kashe kawo yanzu. Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci a ɗau matakan gaggawa domin isar da kayan agaji ga waɗanda aka jikkata. Cikin 'yan sa'o'in da suka gabata, ofishin jakadancin China a London da kuma shugaban yankin Hong Kong da China ta nada sun fitar da gargaɗi mai ƙarfi kan wasu masu fafutukar kare 'yancin dimokuraɗiyya su takwas da suka tsere daga tsibirin Hong Kong. Jakadan China a London ya zargi Birtaniya da buɗe ƙofar ta ga waɗannan mutane. Shugaban yankin Hong Kong ɗin John Lee ya shaida wa 'yan jarida cewa mutane takwas ɗin da ake nema ruwa jallo kan zargin laifukan tsaron ƙasa za a ci gaba da farautar su har sai sun shiga hannu. Wasu daga cikinsu mazauna Birtaniya ne da suka fice daga Hong Kong bayan ƙaƙaba dokokin tsaro masu tsauri. Gwamnatin Birtaniya dai ta mayar da martani tana mai cewa ba za ta lamunci China ta tsangwame mazauna ƙasarta ko wani ƙasa na ƙetare ba. Shugaban Faransa Emmanuel Macron zai gana da sama da shugabannin yankuna da magadan gari 200 na yankunan da aka shafe kwanaki ana fama da rashin kwanciyar hankali bayan kisan da 'yan sanda suka yi wa wani matashi. Kakakinsa ya ce tattaunawar ƙoƙari ne ga fahimtar musabbabin wannan zanga-zanga, kuma dai ba a kama mutane da dama a jiya Litinin ba.
One of the big demands for the rioters,
Wakilin BBC ya ce yanzu kusan abin da ake buƙata shine a fito da sake fitar da bayanai kan ayyukan 'yan sanda. Ana dai kuma cece kuce a Faransar kan zargin tara kuɗi ga ɗan sandan da ya harbi matashin. 'Yan siyasa na ta Allah wadai da wannan yunkuri wanda ake cewa kawo yanzu an tara kuɗin da ya kai dala miliyan 1.5, suna mai cewa abin kunya ne da badakala. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Kamfanin Meta da ya mallaki Facebook na shirin kaddamar da sabon shafin da zai gogayya da Twitter, wanda ake cewa zai soma aiki a ranar Alhamis. Shafin da ake kira Threads za a haɗa shi da Instagram. Meta ya bayyana shafin Threads a matsayin manhajar tura saƙonni. Hotunan shafin da ake fitarwa sun nuna kamanceceniyar sabon shafin da Twitter.
Mark Zuckerberg has a history of copying other
Wakilin BBC ya ce Mark Zuckerberg ya yi fice wajen kwaikwayon ayyukan wasu mutane ba tare da wata tangarɗa ba cikin nasara. Wannan yunkuri na Meta na zuwa ne a daidai lokacin da ake samun hamayya tsakanin Mark Zuckerberg da mamallakin Twitter wato Elon Musk. Shugaban Senegal Macky Sall ya ce ba zai nemi takara a wani wa'adi na uku ba, matakin da ke kawo ƙarshen raɗe-raɗin da ake yadawa ka aniyarsa ta sake neman tazarci a zaɓen shekara ta 2024. Kundin tsarin mulkin Senegal ya baiwa mutum damar takara, wato takarar shugaban ƙasa sau biyu kacal. Amma jagoran 'yan adawa Usmanu Sonko ya buƙaci a fito zanga-zanga muddin Mr. Sall ya furta aniyar neman tazarce karo na uku. A watan da ya gabata aƙalla mutum 16 aka kashe a lokacin wata zanga-zanga da ta ɓarke bayan yanke hukuncin shekaru 2 a gidan yari kan Mr. Sonko. Magoya bayan sana cewa ana yi masa bita da kullun siyasa. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To sai Kuma rahotanninmu. Mahukuntan Falasɗinu sun ce kusan Falasɗinawa 3,000 ne suka tsere gidajensu a Jenin a lokacin da ɗaruruwan dakarun Isra'ila suka kai musu farmaki da har-haren sama a yankin da ke gaɓar yamma da kogin Jordan a ranar Litinin. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce za a ci gaba da kai wannan farmakin muddin aka ga buƙatar hakan. Ga dai rahoton Raliya Zubairu.
Ƙungiyar agaji ta Red Crescent ta ce dakarun Isra'ila sun tsare gwamman mutane tun jiya Litinin a cikin ɗakunan gidajensu ba tare da samar musu da abinci ko ruwan sha ba. Ahmed Jibril, wanda babban jami'i ne a ƙungiyar ta Red Crescent, ya ce an lalata hanyoyi da dama a hare-haren sojojin Isra'ilar. Kuma wannan ya kawo cikas ga ƙoƙarin da jami'an ƙungiyar suke yi wajen kai ɗauki ga mazauna sansanin Jenin. Da tsakar daren jiya Litinin ne wa'adin ficewa daga sansanin da aka ɗibar musu ya zo ƙarshe. Jami'an kiwon lafiya sun ce zuwa yanzu Falasɗinawa tara ne suka rasa rayukansu, yayin da 100 suka jikkata. Isra'ila ta ce ta ɗauki wannan mataki ne domin kawo ƙarshen abin da ta kira yadda 'yan ta'adda suka mai da sansanin maɓoyarsu. To sai dai mahukuntan Falasɗinu sun bayyana matakin a matsayin laifin yaƙi. Rundunar sojin Isra'ila ta ce babu wani takamaiman lokacin kawo ƙarshen farmakin, ko da yake ta ce abu ne da zai iya faruwa a cikin sa'o'i ko kwanaki ƙalilan. Sai dai farmakin ya sa a kiran gudanar da yajin aikin gama gari a yankunan da ke ƙarƙashin ikon mahukuntan Falasɗinu a yammacin kogin Jordan. A yanzu shaguna da ofisoshi sun kasance a rufe. Ko da yake an samu ma'aikatan Falasɗinawa da dama da ke shiga birnin Kudus daga wuraren gudanar da binciken Isra'ila a yammacin kogin Jordan ɗin da safiyar yau.
An gaida Raliya Zubairu da wannan rahoton. A nan kuma ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya ce ta gabatar da wasiƙa ga gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kan batun tsawaita shekarun ritayar ma'aikata zuwa shekara 65. Wannan dai ba shi ba ne karo na farko da ake jiyo ƙungiyar na irin wannan roƙo, domin ko a bikin ranar ma'aikata na bana an ji wasu shugabannin ƙungiyar na roƙon a ƙarawa ma'aikata gwamnatin shekarun ritaya. Wakilinmu na Legas Umar Shehu ‘Yan Leman ya tambayi Comrade Nasir Kabir, sakataren haɗaɗɗiyar ƙungiyar ƙwadago ta NLC, kan dalilin su na neman ƙarin wa'adin aikin kafin ritaya.
An sha nuna mana cewa idan an kai shekaru 35 a aikin, ko kuma in shekarunka ya kai wanda gwamnati ta tsara, za ka bar aiki. To abin da zai baka mamaki shine duk sanda ma'aikatan nan suka ga bar wannan aiki ko suka kai lokacin ritayan su, ba a biyan su. Sai ka ga mutum yana neman wato haƙoƙinsa har ya kai ga ya mutu, 'yan uwanshi suna bi babu wannan haƙoƙi da shauransu. Me zai hana bar mutanen su tsufa a aikin, tunda duk tsiyan mutum da aka taimaka kusa ritaya har ka rubuta takardar ritaya, kafin wannan shekarun ya kai sai a fara processing ɗin wato kuɗaɗen da za a biya ka da shauransu. Kuma sai ka ga waɗanda suka yi aikin nan suka kai retirement ɗin nan, har yanzu ba a yi ba ɗibi ma'aikata an yi replacing da waɗannan mutane da aka ce an musu ritaya sun tafi ba. To kaga babu ma'aikatan, kuma gwamnati kullum sai ta nuna maka cewa babu kuɗi a ƙasa, ayyuka baya inganta da sauransu, alhalin ba a barin ma'aikatan da suka iya aikin su tsaya ko suka kwarance.
Baya ga ku ma'aikata na dindindin, shin akwai wani ƙoƙari da kuke wasu ma ma'aikatan 'yan wucin gadi haka?
A duk sanda muka wannan yunkuri sai ka ga mun je, in muka tafi guri sai muga ana azabtar da ma'aikata, ana wato a casualizing ɗinsu. Abinda ƙungiyar kwadago take faɗa kai a koda yaushe kenan, ana casualizing ɗinsu ne saboda a kuɗaɗen da ya kamata a je wajen su sai a ɗauka a ba ta kamfani, sai a kashe mu raba da wannan kamfanoni.
Amma wannan zargi ne, ba wani za a iya na cewa ana raba, ana kashe mu raba.
Wannan ya wuce maganar zargi, tun da muna da wuraren da ake wannan abubuwan da ba za mu kirawo sunan wayannan gurare ba, amma wayanda muke faɗa su sun sani.
Ina ga kamfanoni masu zaman kansu, suna cikin wannan tsarin ko kuma su ba sa ciki?
Ai duk wannan abu da kake gani ya shafi duk ma'aikata ne, ba wai sai ma'aikatan gwamnati ba. Abin da ƙungiyar kwadago take a koda yaushe shine idan ta tashi fafutuka, babu ruwanmu da ma'aikaci ko na kamfani ko na ma'aikaci, ma'aikaci ne. Abin da dokar ƙasa ta ce kenan, duk ma'aikata. Saboda haka har kamfanoni a wannan tsari lalle lalle za mu sa su ya shafe su ba. Wanda a ce mutum yana cikin aikin har ya kai wannan shekaru, ya ci moriyar wato shekarunsa, kan ma yi magana wato A ritaya ɗinsa.
Wato idan ma ya rita, wato a tabbatar kuma an bashi fansho ɗinsa ko?
Wannan shine, a tabbatar da in ya ritaya, kaga pension ɗinsa da gratuity duk sai a haɗa a miƙa masa.
To shin zuwa wani lokaci ne za ku tuntuɓi ita wannan gwamnati ko kuma za ku zauna domin tattauna da ita?
Ni dama mun riga mun ma aike musu da wasiƙa na ganin cewa lallai lallai an yi hakan, kuma muna kan wannan batu, tunda ko a baya gwamnatin da ta shuɗe mun yi ta wannan yunkuri, duk da dai ba samu wato a yadda ake so ba har suka tafi. To mu abin da muka ɗauka gwamnati abu ne na ci gaba, shi yasa muka ɗora daga inda muka tsaya.
Comrade Nasir Kabir kenan, sakataren ƙungiyar kwadago ta NLC a Najeriya. To idan muka koma kan batun da ya shafi lafiya kuma, jituwar jini tsakanin ma'aurata na ɗaya daga cikin muhimman abubuwa da ya kamata a yi la'akari da su kafin a yi aure, saboda rashin samun daidaituwar jini tsakanin ma'aurata na iya taka rawa wajen ɗaukar ciki da kuma lafiyar jariri. Likitoci sun yi bayanin cewa idan jinin mata da miji a kimiyyance ba su jitu ba, hakan na iya jawo wa jariri matsaloli iri-iri da kuma ɓarin ciki. Aisha Salisu Babangida ta yi hira da wata ƙwararriyar likita a harkar kula da jarirai da yara, Dr. Maryam Muktar Yola, inda ta yi mata bayani akan abubuwan da ya kamata a sani kafin aure.
Ya kamata mu fahimta cewa jini kowa yana da irin nashi ƙwayoyin halitta, kuma sun kasu kashi-kashi kaman kashi guda huɗu haka. Akwai kaman kashi waɗanda mutane suke da, ana ce mishi blood group A ko B ko AB ko kuma O. To watan kowane blood group kuma, kamar A ɗin nan, zai iya kasancewa yana tare da wani abu da ake ce mishi wai shi rhesus, sai ya zama ko rhesus positive sai ya zama A positive, ko kuma rhesus negative sai ya zama A negative. Sai iya cewa nau'in jinin mutum ya zama O positive ko kuma O negative ko kuma A positive ko kuma A negative. Watan amfanin positive ɗin nan da negative yana da mahimmanci sosai ga mace wadda take da shirin ɗaukan juna biyu, saboda yakan kawo illa idan aka samu rashin daidaituwa tsakaninta da jaririnta. Musamman idan mahaifiyar ita ce take da O negative. Watan shi wannan negative ɗin shi ne yake jawo matsala idan bebin ya kasance shi kuma positive ne, sai yakan kawo jinin jaririn ya dinga narkewa haka, sai baby ya zo ba shi da jini a jikin shi, kuma zo ya samu abin da ake cewa jaundice, kamar shawara, wadda idan ta yi ƙarfi irin ta jarirai har takan taɓa ƙwaƙwalwa.
Rashin dacewar jini ta ma'aurata ta yaya yake shafar ɗaukan ciki da kuma haihuwa?
Kamata ya ma a ce kafin a yi aure kowa ya san nau'in jinin shi, wato shine ka san blood group ɗinka kuma ka san rhesus ɗinka, saboda idan ka sani, watan tun kafin ma a samu juna biyu za a iya ƙoƙari a kula da na Ubangiji jaririn farko zai iya tsallake wannan matsalar, saboda uwar jininta bai riga ya bata riga ta samu borin jini daga irin jinin da jaririnta yake da shi ba.
An ce mata da wannan abin ya shafa idan ba su karɓi wata allura ba kafin samun wani juna biyu, cikin baya zama, to yaya wannan yake?
Watan akwai wata allura da akan ba wa masu irin wannan juna biyun, amma allurar ba a ba da ita sai bayan ta haihu matar. A cikin kwana 3 bayan haihuwarta ya kamata a ba da wannan allura da ake cewa RhoGAM. Watan tana kaman wanke jinin jaririn da ya shiga cikin mahaifiya ne wanda zai kawo matsala a tsakanin su biyu. So idan ma ɓari ta ya kamata a ba da wannan allura ta RhoGAM.
Dr. Mariya Muktar Yola kenan, ƙwararriyar likita a harkar kula da jarirai da yara. Da haka agogo muke cewa ƙarfe 8 saura minti 16 a Abuja, Najeriya. Da ma Yamai a Nijar, ƙarfe 7 saura minti 16 kenan agogon GMT. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da shirin hantsi daga nan sashen Hausa na BBC. A shafinmu na bbchausa.com ana iya karanta wasu labaran da muka wallafa. Akwai ko bashin karatu da gwamnatin Najeriya za ta baiwa ɗalibai zai magance matsalar ilimi, sai a je a karanta. To a cikin shirin an ji cewa kamfanin Meta da ya mallaki Facebook na shirin kaddamar da sabon shafin da zai gogayya da Twitter.
A shekarun bayan-bayan nan an ga yadda wasu daga cikin ƙasashen Afirka ke kafa tsauraran dokoki da ke adawa da auren jinsi, kuma BBC ta gano cewar nan ba da daɗewa ba majalisar Kenya za ta fara muhawara kan wani ƙudiri na samar da hukuncin kisa ga waɗanda aka same su da laifin luwaɗi ko maɗigo a ƙasar. Hakan da ya biyo bayan dokar da ƙasar Uganda ta zartar da ke kamanceceniya da wannan doka a watan Mayun da ya gabata. Ga fasarar rahoton Catherine Byaruhanga daga Nairobi.
Gangamin wasu matasa kenan ke waƙoƙin yabo a wata majami'a ta Cosmopolitan da ke Kenya. An dai makala wani kyalle mai ɗauke da rubutu a gabansa da ke ɗauke da sako na maraba da 'yan luwaɗi da maɗigo da su fito su bayyana ra'ayoyinsu kan abin da suka yi imani da shi.
Allahn da ke sama da ya yi mu, ya san mu ya kuma san abin da muke aikatawa.
Da na aka haramta luwaɗi da maɗigo a Kenya, amma ƙudurin dokar da aka yi wa lakabi da dokar kare iyali na neman a bayyana ɗabi'ar luwaɗi da maɗigo da auren jinsi da masu neman sauya halitta a matsayin haramtacce a ƙasar. Tuni dai aka gabatar da ƙuduri a gaban majalisar ƙasar don amincewa. Na tambayi wata mai wa'azi kan yadda ta ji da dokar.
Extremely angry, disappointed.
Raina ya ɓaci matuƙa. Sauran abubuwan da nake ji shine takaici saboda ƙudurin dokar da aka gabatar a gaban majalisar iyali aka ce, kuma daga cikin iyali na fito, dangina baki ɗayansu ba sa neman jinsi. Kenan hakan na nufin cewar kasancewa ta na zubarwa da dangina mutuncinsu kenan ko me?
A daidai lokacin da mutane ke barin wannan majami'a da ke gefen garin Nairobi, da yawa daga cikinsu na tunanin yadda za su ba wa kansu kariya. Wannan majami'a sai da ta sauya matsugunai sau 10 saboda barazanar tsaro. Yanzu kuma ga tsatsaurar doka da ake shirin samarwa a ƙasar da ke iya jefa rayuwarsu cikin kunci.
It makes people bolder.
Ya sa mutane sun samu ƙarfin gwiwa. Dukkanmu mun ɗauka cewar wani abu zai samu 'yan amshin majami'armu. Hakan na ba su ƙarfin gwiwa, hakan kuma na rura wutar rikici.
Makwabciyar Kenya wato Uganda ta amince da ɗaya daga cikin dokoki masu tsauri kan auren jinsi a farkon shekarar da muke ciki. Cikin dokar har da hukuncin kisa ga waɗanda aka samu da laifin yin luwaɗi ko maɗigo. Tuni dai wasu daga cikin masu luwaɗin da maɗigo suka tsere daga Uganda, sannan akwai rahotanni da ke cewa an hana wasu daga cikinsu samun kulawar lafiya, wasu kuma tuni aka kore su daga muhallansu. Gwamnatin Birtaniya ta nuna takaicinta kan dokar, kuma shugaban Amurka Joe Biden ya yi barazanar sanya takunkumi kan dukkan waɗanda suke da hannu wajen gabatar da ƙudurin dokar.
We now join our colleague from Ghana via virtual, Honorable Sam George, the advocate and MP of Ghana.
'Yan majalisu daga ƙasashen Afirka masu yawa da ke shirin samar da dokokin hana luwaɗi da auren jinsi ne dai suka halarci wani babban taro da aka yi a kan kare iyalai a Uganda a ƙarshen watan Maris ɗin da ya gabata. Ƙungiyar Kiristoci ta Ambazonia da ake kira da Family Watch International na daga cikin waɗanda aka yi haɗin gwiwa da su wajen shirya shi. Sharon Slater ita ce shugaban ƙungiyar, ta kuma yi ƙarin bayani.
It desensitizes children to sex. This is the pattern of all the programs that we analyze.
Muna wayar da kan yara kan ilimin jima'i. Wannan shi ne tsarin koyarwa da muke nazari a kansa. Idan kai ne malamin, akwai buƙatar wanda zai koyar da su ya kasance mai zurfin fahimta, kuma ya kasance ba shi da wani ɓangaranci wajen karɓar ɗabi'u kan luwaɗi da maɗigo.
I'm leading a very big team from Kenya. We recognize you and you are most welcome to Uganda.
Cikin wanda suka halarci taron har da ɗan majalisar da ya gabatar da dokar haramta auren jinsi da luwaɗi a Kenya, George Peter Kaluma, ya gabatar da ƙudurin dokar da yake neman a samar da hukuncin kisa ga masu luwaɗi da maɗigo a ƙasar.
We want to prohibit everything to do with homosexuality.
Muna son kawo ƙarshen dukkan abin da ya shafi luwaɗi da maɗigo, wanda a ɗaukacin faɗin duniya aka tattara su a ƙarƙashin kalmomin LGBT, sannan dukkan wani abu da zai wayar da kan mutane akan harkokinsa. Wannan shine ƙudurin doka da za a amince da ita a majalisar Kenya. Ba komai ake amincewa da shi ba da aka kawo maka daga wata ƙasa. Akwai hanyar da za mu iya bi wajen kare al'ummarmu.
An gaida Kasarawa da fassarar wannan rahoton. Yanzu kuma ga Bilkisu Babangida ɗauke da labaran kasuwanci da tattalin arziki.
Yanzu haka iyalai da dama a Najeriya sun daina amfani da ɗanyen tumatur sakamakon tashin goron zabun farashinsa da ya yi da suka bayyana ya wuce misali. Hajiya Fatima Haruna wata ma'abuciyar shiga kasuwa ce don yin cefane a kullum.
Kuma ta bayyana min yadda tsadar tumatir ɗin ta shafi yadda take yin cefane.
Gaskiya tumatir dai yana yin tsada. Gashi nan kwandon 48,000. Da inda sai na 200 ma, har miyar ma sai mai kwana 3 muna ci. Amma yanzu na 500 ɗin ma ba zan iya siye ba. Yanzu ma kayan ganyen na siya saboda na ga ba zan iya miyar tumatir ba.
New Zealand ta kasance ƙasa ta farko da ta faɗaɗa haramcin amfani da jakunkunan leda a manyan shaguna. Matakin, wanda ya fara aiki tun a ranar Asabar, ɗaya daga cikin ɓangare ne na yaƙi da amfani da jakunkunan leda kaɗai. Akasarin masu sayan kayayyakin tuni suka koma zuwa shaguna da nasu jakunkunan zuba cefanen daga gidajensu tun bayan haramta amfani da jakunkunan ledar a shekarar 2019. Farashin makamashi na iya karuwa a lokacin wannan hunturun, tare da tilastawa gwamnatocin ƙasashe ɗaukar matakan rage kuɗinsa wa iyalai, a cewar hukumar kula da makamashi ta duniya. Muddin tattalin arzikin ƙasar China ya ƙara ƙarfi cikin sauri, kana aka samu yanayi maras kyawu na hunturu. A wani yunkuri na bunƙasa samar da wutar lantarki a ayyukansa na gine-ginen gidaje, kamfanin samar da gidaje na ƙasar Saudi Arabia NHC ya sanar da shirinsa na yin haɗin gwiwa da kamfanoni masu zaman kansu wajen gina tashoshin samar da wutar lantarki a biranen Riyadh da Jidda. Kamfanin ya samu amincewar gina tashoshin samar da wutar lantarkin a wasu manyan ayyukan da zai samar da rukunan gidaje sama da 11,700. Kamfanin Tesla mai kera motoci masu amfani da lantarki ya ce ya kera motoci da dama a cikin watanni 3 zuwa ƙarshen watan Yuni bayan zabtare farashin su don bunƙasa ciniki. Tesla ɗin ya rage farashin motocinsa a kasuwanni da suka hada da Amurka da Birtaniya da China don yin gogayyar kasuwanci da kamfanonin kera motoci abokan gogayyar tasa.
An gaida Bilkisu Babangida, sai kuma Buhari Muhammad Fage da cikakkun labarin wasanni.
Newcastle ta ɗauki ɗan wasan tsakiya na AC Milan da Italiya Sandro Tonali. Ɗan shekara 23 ya sanya hannu tsakaninsa da ƙungiyar na tsawon shekara 5. Ya kuma zama ɗan wasa na farko da Eddie ya ɗauka a bana lokacin da ƙungiyar ke tunkarar gasar Champions League. Newcastle ta ɗauki Tonali ne kan kuɗi fan miliyan 55, wanda hakan ya sa ya zama ɗan wasan Italiya mafi tsada. Amina Halilu Tudun Wada mai sharhi ne kan al'amuran wasanni.
Da shekarunsa dai yana da ƙarancin shekaru, ma iya cewa babban ɗan wasa ne duba da yanayin gogewarsa da kuma daɗewar da ya ɗauka yana buga ƙwallo tun daga tsohuwar ƙungiyarsa ta Bari, wanda ya kasance yana ɗaya daga cikin 'yan wasan ta tun yana da kusan shekaru 17, kama daga zuwa komawarsa zuwa tawagar AC Milan ya zuwa yanzu da yake a matsayin jagoran tawagar 'yan wasan ƙasar Italiya ta 'yan ƙasa da shekaru 21, wanda zai wahala a ce bai zama ɗaya daga cikin zakakurarrun 'yan wasan da ta ɗauka ba da za su taimaka ƙungiyar ƙwarai da gaske.
Kocin Chelsea Mauricio Pochettino ya ce ƙungiyar Chelsea ta fi kowace ƙungiya yin abin a zo a gani a cikin shekaru 10 zuwa 15 da suka gabata a Ingila.
In the last 10, 12, 15 years, in Chelsea is the greatest team in England.
Pochettino ya ce cikin shekara 10 zuwa 12 zuwa 15, Chelsea ce ƙungiyar da tafi kowace a Ingila. Na san me ake cewa Premier League ƙwarai da gaske, kuma na san tsarin yadda Chelsea ke buga wasanninta. Magoya bayan ƙungiyar za su ji daɗi su ga mun koma kan turban nasara da lashe kofuna. Kungiyar ta lashe kofuna 21 daga 2004, ciki har da Premier biyar da kofin zakarun Turai biyu. Amma a kakar da ta gabata sai da ta kori masu horarwa biyu. Gabanin komawarsa PSG, Pochettino bai taɓa cin ko kofin shayi ba a shekara 6 da ya kwashe a Tottenham. Sai dai Abubakar SD, magoyin bayan Liverpool, ya ce zancen kocin neman wurin zama ne.
Babu tantama ta samu nasarori da dama a cikin wannan shekaru da suka gabata wanda yake faɗa. Amma misali, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta samu nasarar lashe kofuna ɗaya har guda 19 a wannan shekaru, sannan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta iya lashe guda 18. Shi Pochettino kamata ya yi ya ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea tana daga cikin manyan ƙungiyoyi a gasar Premier League idan aka ce za a fitar da ƙungiyoyi kamar irin huɗu ko kuma guda shida. Amma cewa ita ce ta farko, hakan kamar ya yi zuzuta ne domin cewa sun kawo shi a matsayin shi na farko, a wato a matsayin shi na mai horaswa a karan farko, domin ya ba da jawabi ga manema labarai, yake so ya kambama wannan ƙungiya tasa da ya dawo zai ci gaba da yi wa aiki.
A ƙoƙarin da hukumomin shirya gasar Saudiya suke yi na haɓaka gasar zuwa mataki babba a duniya, ƙungiyoyin ƙasar na ci gaba da sayen 'yan wasa da masu horarwa daga nahiyar Turai. Ƙungiyar Al-Ittifaq ce ta baya-bayan nan da ta sanar da ɗaukan Steven Gerrard a matsayin sabon mai horas da ita. Ita kuma ƙungiyar Al Nassr da Cristiano Ronaldo ke yi wa wasa ta sanar da ɗaukan ɗan wasan tsakiyar Croatia da Inter Milan Marcelo Brozovic.
Ta sayi ɗan wasan ne mai shekara 30 kan kuɗi euro miliyan 18. Ko me yasa Saudiya ta karkata akalarta wajen ɗaukan 'yan wasa daga nahiyar Turai? Ga Salisu Musa Jegus da ƙarin bayani.
Hikima shine ƙasar Saudi Arabia tana so ta bunƙasa harkokin wasan ƙwallon ƙafa da zai sa ta gogayya da kowace irin ƙasa a duniya. To inda za ta yi ta goge shine ta kawo manya-manyan 'yan wasa da suka yi suna a duniya, wanda za su yi gogayya da yaranta na cikin gida, wanda za su ba su ƙwarewa, su koyi abubuwa daga hannunsu, sannan tsoro na manya-manyan 'yan wasa ya fita daga ransu. Abu na biyu shine tana so duniya ta kalle ta a fagen wasan ƙwallon ƙafa, musamman yadda league ɗinta zai zama ya yi shura a cikin duniya, kuma ana iya ganin sa a ko'ina a faɗin duniya, abin da zai janyo mata wato masu hannun zuba hannun jari a harkokin wasanni. Sannan ta shiga cikin ƙololuwar harkokin wasan ƙwallon ƙafa na hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta duniya, wanda za ta kalle ta yadda za ta dinga samun tallace-tallace na wasanni da ake yi, inda wasansa zai gogayya ko kuma league din zai gogayya da kowane irin league a duniya, kamar yadda sauran ƙasashe suka dinga a hankali a hankali har karansa ya kai tsaiko a irin wannan lokaci.
Da alama manyan ƙungiyoyin Turai za su mayar da kurwarsu kan ɗan wasan Napoli da Najeriya Victor Osimhen. Domin kuwa ɗan wasan ya yi ƙarin haske a kaikaice kan cewa yana so ya ci gaba da zama a ƙungiyar a kaka mai zuwa. Cikin wata tattaunawa da ya yi, ɗan wasan ya ce babu wani wuri mai daɗi da ya wuce gida, wanda aka fahimci cewa baya son barin ƙungiyar ne. Muzammil Dalhayola ya ce yana ji wa ɗan wasan barar da damarsa ta ƙara zama babban ɗan ƙwallo.
Wannan lokaci ne da ya kamata a ce ya motsa. An ka dubi shekarunsa, shekaru 24 yake, kusan ka iya cewa ba zai fi shekaru nan da guda 5 ba zuwa 6 wanda za a ce zai ci gaba da buga bal a cikin irin wannan manyan kungiyoyi. Amma dai gaskiya babbar dama ce, kuma batun ma kamar albashi da yake ɗauka, in ka duba a can Napoli yana ɗaukar fan 92,000 ne a duk mako, amma kuma idan har zai canja zai je irin wannan manyan ƙungiyoyin, hakika albashinsa zai karu. To kaga ta kowane ɓangare kuma ga tabbacin zuwa na gasar cin kofin ƙwallon kafa ta nahiyar Turai, ga kuma tabbaci na cin kofi. Dan daga cikin ƙa'idojin da yake nema, ya ce yana son ya zamana a yanzu ya dinga cin kofuna a duk shekara. To kaga kuwa Napoli ba ta cikin jerin ƙungiyoyin da za a ce ana da tabbaci na cewa duk shekara ta dinga lashe wani abu. To gaskiya ni ina gani kamar wannan dama ce gare shi wajen samun kuɗi da kuma ƙara ɗaukaka.
'Yar wasan tennis ɗin Amurka Venus Williams ta jajirce domin kaiwa ga nasara, amma saboda rauni ta miƙa wuya ga 'yar Ukraine Elina Svitolina da ta doke ta a zagayen farko na gasar Wimbledon da aka fara a jiya. Gwarzuwar gasar karo biyar ta sha kashi ne a hannun abokiyar karawarta da ci 6-4 da 6-3. Shi kuwa gwarzon gasar a tarihi Novak Djokovic ya yi nasara ne a wasan farko na gasar da ya fafata. Dan wasan ya yi nasara akan abokin burminsa ɗan Argentina Pedro.
Gaida Buhari Muhammad Fage, yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Sashen Hausa na BBC ya buɗe gasar rubutattun gajeru kuma ƙagaggun labarai ta mata zalla, wato Hikayata.
Gasar, wadda ita ce karo na takwas a jere, za ta yi maraba da gajeru kuma ƙagaggun labarai da aka rubuta da dukkan ƙa'idojin harshen Hausa.
Domin shiga gasar, za ki iya karanta cikakkun ƙa'idoji da dokar tsare sirrin bayananku a shafinmu na bbchausa.com.
Za dai ku aiko da labarin naku da bai gaza kalmomi 1,000 ba, sannan bai wuce kalmomi 1,500 ba, ta tsarin Microsoft Word ko kuma PDF.
Tuni dai aka buɗe wannan gasa da misalin ƙarfe 12 da minti 1 agogon GMT na ranar 1 ga watan Yunin 2023, sannan kuma za a rufe gasar da misalin ƙarfe 11 da minti 59 agogon GMT na ranar 20 ga watan Agustan 2023.
Akwai kyautar kuɗi da shaidar karramawa ga waɗanda suka yi na ɗaya da na biyu da na uku.
Kada dai a manta cewa gasar ta mata zalla ce, kuma duk wadda za ta shiga gasar dole ne ta kai shekara 18 da haihuwa, sannan kada shekarunta su wuce 35 da haihuwa.
Za a sanar da waɗanda suka yi nasara a yayin bikin karramawa a Abuja a watan Nuwamba.
Sai ku garzaya shafinmu na bbchausa.com domin samun cikakken bayani dangane da yadda za a shiga gasar. Da fatan ba za ku bari a baku labari ba.
To madalla, da haka muka kawo ƙarshen shirin. Umaima Sani Abdulmumin ke cewa ku huta lafiya.